Dalilin da ya sa ƙasan Amerika take neman, ƙasan Isra'ila take neman taimakon Turai saboda tana cikin masifa na missile na ƙasan Iran. All the radars, kowane radars, wannan shi ne eye of air defense system, ƙasan Iran sun rusa shi. Wato me nake nufi, saboda ku fahimce ni da kyau? Kai ne kake faɗa da mutum, sai ya cire maka idanu. Ba zai yi nasara a kanka ba, zai yi nasara a kanka. To, abin da ƙasan Iran ta yi wa ƙasan Isra'ila kenan. Ta cire musu idanu, abin da suke kallo wurin harbo missile ɗinsu. Shi air radars, shi aikinsa shine ya gano missile, drones ko aircraft, jirgin yaƙi, in yana tahowa 100 km, 100 km, 25 km, kafin ya zo sun gano shi, sun sanar wa 'yan ƙasa, sun kuma harbo shi. Aikin shi kenan. Ƙasan Iran da aka fara wannan yaƙi, dabaran farko da suka fara yi shi ne sai suka je suka rusa radar na ƙasan Qatar, na ƙasan Beirut, na Jordan, sai ya zamana cewa na Saudi Arabia, sai ya zamana cewa ƙasan Isra'ila da Amerika da suka dogara da wannan radar yanzu babu shi. Shi kuma air defense system ba zai yi aiki ba saboda an rusa radar. Shi kuma shine idonsa. Shi radar shine eye of air defense system, shine radar. To, an cire wannan idon, babu shi. Yanda Iran ta ci su da yaƙi kenan. Ta ringa musu lugudan missile. Missile da ƙasan Iran ta yi amfani da shi shine missile na shekara 35, 40, 25. Tsoffin missile ne. Yaƙi sai da dabara, sai da wayo. Lokacin da aka fara wannan yaƙi ɗin, ƙasan Iran sai ta ɗan dakata a cikin kwana ukun da fara yaƙi. Sai Donald Trump ya fito ya ce yanzu stockpile na ƙasan Iran ba makamai, bari za mu gama da su, yanzu makamansu ya ƙare, mun rusa shi, ba su da makami. Ashe dabaran yaƙi ne. Dabaran yaƙi ne. Su ƙasan Iran sun san cewa in an ci gaba da wannan yaƙin, sun san cewa Iran da Isra'ila ba za su iya ba saboda makaminsu zai ragu, makaminsu zai ƙare. To, abin da ya faru kenan. Makamin ƙasan Isra'ila ya ragu, ya ragu by 50%. Yanzu haka suna neman Amerika su taimake su da makami. Yanzu Amerika suna shirin taimakon su da makami saboda ba su da makami. Su ma Amerika haka, air defense system nasu, 40% na air defense nasu, according to American senior politicians, ya ce destroyed by Iran. Ya ƙasan Iran sun rusa musu air defense system da radars nasu 40%, yanzu kuma ba su da wani. Suna cikin matsala. Shi yasa ƙasan Isra'ila suke neman taimakon ƙasashen duniya saboda barazanar da suke samu daga missile ƙasan Iran. Wa gaya muku Borno gabas take? Shi yasa emergency unit na ƙasan Isra'ila suka ringa tura saƙonni wa 'yan ƙasa. Yanzu fa eye of air defense system namu, radar, an rusa shi. Banmu da wani, ku gudu, ku bar kowa ya gudu ya san inda dare ya mishi. 'Yan ƙasan za ka ga suna gudu zuwa ƙasan Egypt, suna tafiya Turai, saura suna wuce Cyprus, suna wuce Turai. Suna cikin fitina, suna cikin tashin hankali saboda ƙasar Iran tana amfani da cluster munition missile. Shi kuma cluster munition yana cikin tafiya sai ya watse gida 20 ko 40. Shi kuma ba wani Iron Dome da zai iya kare shi. Sai ka ga yana ta musu hari. An rusa musu power station inda suke samun wuta, ba wuta a ƙasar Isra'ila. An rusa musu inda suke samun ruwa. An rusa musu military defense system nasu. An rusa musu nuclear facility Dimona, inda makamin nuclear nasu yake, babu shi. Kusan sensitive places da ƙasan Isra'ila, ƙasan Iran ta rusa shi. To, kuma wani abu mamaki shine ƙasan Iran ta ce ba za ta tsagaita wuta ba. Amerika sun ce a tsagaita wuta, sun ce ba za su yi ba. Sun ce yaƙin nan za a ci gaba da shi saboda ba su yarda da su ba, mayaudara ne. In an tsagaita wuta, ba wai har zuciyarsu ba ne, suna ce za su je su yi repositioning ne, za su je su yi wani sabon shiri ne saboda yadda za su rusa ƙasan Iran. Iran ta gano babu tsagaita wuta, kun shiga uku. Kun nemo faɗan da ba za ku iya ba.